Yayi? Kai play? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, yau ga mu alhazai gaba ɗaya a nan Muna ranar 8 ga wata, wadda ake kira yawmu tarwiya. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu. Malamai sun yi tsokaci akan abubuwa na ibada waɗanda ake yi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Na haka ba buƙatar sai an ta maimaitawa tsokaci akan wannan. Ni kira da zan yi shine ga 'yan uwa waɗanda ba su samu halartar wannan bigire ba. Lallai duk inda musulmi yake, zuciyarsa a wannan lokaci tana shauƙantuwa zuwa ga wannan bigire mai albarka. Na haka duk inda wani musulmi yake, muna addu'a cewa Ubangiji subhanahu wataala ya bashi dama da zai zo wannan bigire mai albarka. Amma akwai shauƙi ƙwarai a cikin zuciya domin amsa addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu da yayi: Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram, rabbana liyaqimu salata, sai ce faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi. Wato Annabi Ibrahim yayi addu'a cewa zakatan mutane su dinga shauƙi zuwa ga wannan guri, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya amsa masa wannan addu'a. Dan haka musulmi, kasancewar bai samu dama ya halarci wannan bigire mai albarka ba, sai ya koma waiwaya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ayyuka da suka tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutum yayi wannan ayyuka zai samu kwatankwacin ladan wanda ya aikin haji. Abu na farko a ciki akwai kyakkyawan niyya. Wanda yake da kyakkyawan niyyar zuwa aikin haji tsakani da Allah, kuma Ubangiji subhanahu wataala bai bashi dama ba, ya zo a cikin nassoshi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nuna cewa in dai wannan niyyar tasa ta gaskiya ce, lallai zai yi tarayya da duk al'ummar musulmi da suke wannan bigire mai albarka. Abu na biyu, akwai hadisi da ya tabbata cewa wanda ya yi sallar subahi a cikin jama'a, bayan nan ya zauna ya ci gaba da ambaton Ubangiji subhanahu wataala, ya tashi ya sallah raka'a biyu, zai samu ladan aikin hajji cikakke. Bayan wannan akwai ayyuka da yawa waɗanda an ka bibiyi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawarin cewa wanda ya aikata su zai samu lada na aikin haji. Na haka muna ba da shawara a ribaci irin waɗannan lokuta, a yi amfani da su irin waɗannan ayyuka domin samun wannan garaɓasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana duka kyawawan ayyukanmu ya kuma saka mana a cikin mizani. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya kawo mana ƙarshen matsaloli da muke da su a ƙasar mu ta Najeriya. Na haka mu alhazai da kuma waɗanda ba alhazai ba gaba ɗaya, sai mu saka al'ummar musulmi gaba ɗaya a cikin addu'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.